Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yanuwa maza da mata, ina wuninmu duka? Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa, musamman a wannan kafafu na watsa labarai wanda take ƙarfafa mana ruhaniya. Yau rana ta 10 da za mu duba cikin maganar Allah, Bishara ta Matiyu Sura 10 aya 24, wanda tana gaya mana da cewa almajiri baya fin malaminsa, bawa kuma baya fin ubangijinsa, sai dai ko ya isarwa almajiri ya zamanto kamar bawansa. Yau maganar Allah tana ƙarfafa mana bangaskiya ta wurin kaskanci. Maganar Allah tana nuna mana mu kasance masu kaskanci, kada mu kasance masu dagan kai ba. Musamman kamar yadda bishara ta ce, almajiri baya fin malaminsa. Dukan komi da muke yi a wannan duniya a rayuwarmu na masu bi, mun dogara ga iko na Almasihu ne, wanda shi ya zo duniya akan shi haske ne, kuma ta wurin baptisma da muka karɓa, mun karɓa wannan haske na Yesu Almasihu. Hakan nan ne ya dokace mu domin mu shiga cikin duniya mu yi wa'azin bishara. Komi da muke yi, mun dogara ga ikon Yesu Almasihu ne. Ba wani iko da za mu iya amfani da shi, ko na warkaswa, ko na wani irin abu wanda za mu yi na aikin al'ajibi, mun dogara ga Yesu Almasihu ne. So don haka kowane lokaci idan za mu yi aikatawa cikin rayuwa, mu yi shi da sunan Yesu Almasihu. Yau mutane suna neman hanya mafi sauƙi, ba wani annabi, ba wani fasto wanda za ka iya samun ceto, za ka iya samun wani abun albarka daga gare shi in ba Yesu Almasihu ya bayar ba. Ba wani iko kuma wanda Allah zai baka ko na addu'a ko na wa'azi wanda ba gare Yesu Almasihu ba. To za mu yi addu'a inda Ubangiji Allah zai taimake mu, mu zamanto da rayuwan kaskanci, domin komin da za mu yi a wannan duniya, albarkan Yesu ya kasance tare da mu. Bari Ubangiji Allah ya kara mana fasara a cikin sunan Yesu. Cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.